To Prof, batun da za mu tattauna yau shine wani sabon batu da ya ɗau ɗumi, ko da yake ba sabo ba ne, tun da daman can ana raɗe raɗi, ana ta raɗe raɗi. To amma yanzu ta kusan sai mu ce ta abin nan da suke cewa fai za ta fashe, to ta fashe. Saboda dama an ce in kaga kare yana shinshina takalmi, to ko shakka babu yana sanya wuf da shi ne zai ɗauki. Batu ne na batun wato jam'iyyar NNPP ko jagorancin jam'iyyar ANPP, ko kuma wanda yake mata yake a matsayin gwamna na jam'iyyar NNPP a jihar Kano, wato Alhaji Abba Gida Gida, da wato aka fara wato ko kuma ba ta rabiya suke ce kalmar, kamar yadda na ga ana ta rubuta, sai a ce boom, a ce earthquake a jihar Kano a fannin siyasa, wato za a yi girgizar ƙasa kenan ko, wanda kuma gaskiyar magana babban lamari ne wannan. Shine cewar raɗe-raɗi da ake ta tarurruka tarurruka da 'yan majalisu da masu ruwa da tsaki da dukkanin wato waɗanda suke da suka jibinci lamura na siyasa, cewar wato an sahale ko sun amince ko sun ba da goyon baya cewar Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, ya koma jam'iyyar APC, inda har ake alakantawa da cewar shi gwamna wato Murtala Sule Garo, kwamanda yaƙi sai da kwamanda, shi kuma ya kasance mataimakin gwamna. Wannan shine gaskiyar batun da za mu tattauna a kai, sai mu duba mu gani a siyasance kuma yaya lamarin yake. A iya cewa ba a yi faduwar guzuma ba, ba za a yi faduwar guzuma ba, ɗa kwance uwa kwance, ko za a iya cewa a'a, miyar makota ta fita gidan mu kanshi da daɗi, shi yasa na shinshina na ce bari in koma can.
To, a gaskiya duk dai da irin wanda muke ɗaliban karatun siyasa, domin ba za ka ce
malaman a gurin ku ɗalibai
kowa kullum koyar al'amura ne a rayuwa, ilimi kullum Kogi ne, koya kake kana samun abu.
kogi ne dama gaskiya.
Amma wannan abu gaskiya bai zo da mamaki ba. Kana nazarin siyasa irin ta Najeriya, domin kin yi karin magana cewa in kare yana can sana takalmi zai ɗauka. Wanda duk ya ga zubin siyasar Najeriya da yadda kuma jam'iyyun suke da kuma yadda su 'yan siyasa suke, idan an ce mutum yana nan ya tashi ya koma can, ba za a yi mamaki ba. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, idan ka yi waige baya, tafiyar nan fa APC nan fa da suna sun taɓa zama a cikin APC. Don haka kawai kamata a ce mutane su lura da cewa maganar da ake yi, tunda ba siyasa ce ta wata aƙida ba, ba siyasa ce ta hidimta wa jama'a da ƙasa ba, siyasa ce ta biyan buƙatar kai. To duk inda ɗan siyasar Najeriya a yanzu ya hangi bukatarsa za ta fi biya a can, zai tashi ya koma. Don haka wannan abun da ake cewa ana ta taro nan da can da can, abun da a siyasa muke kira wato flying the kite, wato ina irin 'yar tutar nan, abun da yara suke yin wanda suke dan jirgin nan mai zare su tashi Leda, yawa.
suke dan karkada ta su daga da leda, a daura leda.
To a siyasa akwai irin wannan, shine za ka sa, ko kuma a Hausa da ake cewa a bugi taki don a ji inda gwazarma za ta yi kuka. Wancan ba wai a karan kansu ne suka je suke can su yi taro ba, su ce su shiga can su, duk magana ce kawai a nuna ba wai so ake a tafi ba, jama'a ne suka so a tafi. Don haka za ake wannan maganganu da abu. Kuma in ka lura yadda aka ɗebo tafiyar yanzu a cikin da aka fara wannan mulki na wannan gwamnatin Tinubu, da gwamnoni nawa ta fara, yanzu ta kai 26 ko? Ana neman biyu su zo a can Plateau da Taraba, su ma suka to ta zama 28. In suka tafi, to kin ga 28. In Kano ta tafi, Kano da Zamfara ta so ake kawai duk gwamnonin ma su tafi. In suka tafi zai abu. To wannan na wannan kenan. Sannan kuma idan kika kalli daman matsalar jam'iyyar NNPP, kin san shi gwamnan da su wa'annan ba su da wani zaɓi illa Su tafi APC ɗin ko su tafi wata jam'iyya. Don duk da ana ta maganganu cewa NNPP ɗin nan ita ce ai wacce kotu ta ba, kotu waccan mai kayan daɗi ta bawa abu. Da haka wannan abun da ma sun tsaya sun yi zaɓen ko sun ci, kawai zuwa za ka ruwan sanyi na biyu ya je kotu a ɗauki zaɓen a miƙa mashi.
Ina jin shine suka yi wato riga malam masallaci.
An riga malam masallaci ne, abin da ake so kenan ma musu jo ba malam ne zai riga abin nan ba, amma wannan riga wato ba malam aka yi ba, me zan ce, an yi rige-rige ne don a shiga a tafi ɗin. Wato Yauwa, in kai nazari duk za ka ga, shi sa na ce miki ga wanda duk yake nazarin siyasa ya san a ce sun koma ɗin ba wani abu ne na mamaki ba.
kar a rasa tudun dafawa.
Rashin komawa su ma shine zai zama abin mamaki.
To kafin in zo gare ka ba wannan baba na huguma, Prof, baka ganin cewar za a yi gumurzu wajen dawowar wato Abba Gida Gida cikin jam'iyyar APC, duba ta ko kuma tare da yin la'akari da waɗanda suke da kwaɗayi suke zabarin ganin cewar an tsaye da su a matsayin 'yan takararta na gwamna, tun da waɗanda suke neman kujerar gwamna a ita wannan jam'iyyar suna da yawa a jam'iyyar APC? Mecece makomarsu kenan?
Kwarai da gaske za a samu wannan rigingimun. Ai ko a baya irin wannan haɗamar a jawo duk abokan hamayya yana ɗaya daga cikin da ya sa jam'iyyun suka dare. Yana cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, a tattaro a tattaro, to yana kawo ga irin wannan. In muka koma misali jam'iyyar PDP, lokacin da ta irin wannan wawasan ta yi abin da aka shiga, ɗaya daga cikin abin da ya kawo mata rigingimu da ta tunkari a cikin gida kenan, sai za a samu abin da ake cewa rigima tsakanin bakon safe da bakon yamma. Shi na yamma na safe yana ciki tuntuni, na yamma ya zo ya tadda shi, to za a samu wannan rigingima ko shakka babu. Sannan kuma idan kika waiga kika kalli misali ko a nan Kano, lokacin da Kwankwaso ya taso ya koma APC ne ko? A aikin ga sai zama kwarkwasa fidda mai gida. A tsarin da jam'iyyun suka yi, kowace idan da gwamna shine jagoran jam'iyya. To yanzu in Abban ya tafi APC din, zai zama shine jagoranta a Kano. Duk su Barau su wane ne da suke yi sai su dawo ƙarƙashin shi. To kuma bayan da za a yi a ce ka ɗauke wannan, to kin ga zai haɗa rigingimu nan, kuma za a ta samun kafar angulu, wancan iwa wannan, wancan ita kanta APC din idan wannan aka hangi tana da damar ta kai labari a zaɓe na gaba, to wannan rigima za ta shiru. Amma idan aka hango zai yi abun nan, to ko shakka babu wannan rigima za ta ta'azzara. Ki ga ana ta rigingimu a kan wani abu. Kamar da ake cewa idan aka samu ɓarayi, ba fa wasu na kwatanta su da ɓarayi ba ne, misali ne, in suka ɗauko kaya, kin ga a kansu a haɗe ke wajen raba abin da aka samu, ganimar abin, to a nan rigima take. To su ma wannan rigimar su inda za ta fito a wajen raba makaman da za a yi a tawo a ciki. Yanzu da ake cewa a ce a ɗauko kwamanda wane ne a sa shi, to kin ga ina shi gwarzon za a ajiye shi kenan, ina shi kuma su Barau ɗin za a yi da haka.
Wato ina shi Nasiru Yusuf Gawuna da ya
ga Gawuna da abu ga wane ne duk, ga kuma shi uwa uba yanzu kaman su Ganduje da suka je suka yi abun nan, shi ma zai ga an shafa zanensa, an ɗauko wani abu. Duk da haka, wato ni a nan ba na so in faɗi ra'ayina can na ƙarshe. A nan kawai abin da nake so mutane su gane, talaka mai zaɓe mai abu ya kawai ɗauki siyasa ra'ayi ce, amma ba abin gaba ba. Yau ga su in ba sa aka ci ba, wancan da kuke gani kai ne Gandujiya, kai ne Kwankwasiya, kuna ta faɗa. Na ga mutanen da 'yan uwa ne suka yi faɗa wannan da wannan. To yanzu gobe za ki gansu sun haɗe, a zo a yi wani abu, ko a bakku a rana ka je ka yi
bata abun kunya a siyasa ko me aka yi ado ne.
A ita siyasa ana cewa babu aboki na dindindin ko babu maƙi na dindindin, haka kuma babu jin kunya ta dindindin a siyasa.
Da alhamdulillahi, ban sani ba baba hukuma ko da akwai abin da zaka kara dangane da abin da Prof ya faɗa, kuma babu sai in maka tambaya ta gaba. To
abu biyu, tambayar da kika masa cewar Me zai kasance makomar 'yan takarkari, musamman na gwamna, a lokacin da Abba ya shiga jam'iyyar APC? To ni abin da na fahimci yadda tsarin yake gaba ɗaya, shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso a tsarinsa baya shiga jam'iyya sai an yi yarjejeniya.
Da shi an yi ka'ida.
Kuma ya kwashi abin da yake so, ya sanya hannu, an amince, an bashi rabansa. To a wannan karan gaskiya a fahimtar da na yi da kuma labaran abubuwan da suke yaɗuwa shine an samu akasi a wannan karan. Yadda ya saba a yi alkawari da shi, a wannan karan babu. Biyo bayan alkawura da aka yi, yadda muka fahimci yadda labarai suke zuwa mana, yadda aka yi alkawura a baya amma aka saba alkawura. In baki manta ba, akwai zargi da ake ta yi cewa kafin kotun koli ta yanke hukunci a tabbatar da cewar shi mai girma Abba Kabir Yusuf shine zababben gwamnan Kano, a kori karar Gawuna kenan. An yi zargin cewa an yi hasashen cewa akwai yarjejeniya da aka cimma a wannan lokaci, aka rubuta yarjejeniya. Labarai da suka zo mana, an tabbatar da cewar Abba yana irin da inda ake kulla wani yarjejeniya, ya buga wa jagoransa waya cewar gafa abin da aka ce, ya ce an yadda duk abin da aka ce.
Su dai su karɓi
Su dai su karɓi gwamnati. To an ce an yi yarjejeniya, akwai abubuwa guda biyar da aka zana. Daga ciki da aka zo aka ba da gwamnatin nan, babu ɗaya da aka Da aka cika.
cika.
To a yanzu tafiya ta yi tafiya, hajiya. Kamar yadda malam ya faɗa, Prof, cewar ba yadda za su yi, dole su bar jami'ar NNPP. Kamar gwamnan Osun ne Adeleke, ya san cewar rigimar jami'ar PDP ba za ta kai shi labari, ta kai masa labari ba. Zai iya zamanto ya yi asarar takarar gwamna a jihar. Wannan shi yasa Adeleke ya tsallake ya kuma jam'iyyar A jam'iyyar, akwai wata jam'iyya da ya kuma mai ADC na kamar
APC.
Accord.
Accord, ya koma jam'iyyar Accord, saboda ya san cewar yanzu yana fita sai ga INEC ta ba da sanarwa cewa ita ba ta amince da shugabancin Kabiru Turaki ba. Ma'ana babu shugabanci yanzu na PDP. To yanzu da ya zauna a jam'iyyar, waye zai mika sunansa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP misali ga hukumar INEC, ga hukumar INEC?
Na zaɓen da za a
Shi ma Kwankwaso akwai rigimar. Rigimar ita ce wannan jam'iyya ta NNPP ba ta da tabbas. Jam'iyya biyu ce yanzu: akwai ta su Kwankwaso mai alamar littafi, akwai ta su waccan ta Abuja, ta su wanda Sanata El Jiru Doguwa ke shugabanci a nan Kano, Mai kayan daɗi.
Mai kayan daɗi.
Ita ce halastacciyar jam'iyya mai wadda take rijista a gaban INEC.
Rijista.
Saboda haka dole su, kamar yadda Prof ya faɗa, dole su nemi jam'iyyar da za su je su yi takara a cikinta, musamman takarar gwamna. Wannan shi yasa to idan muka koma batun da ya shafi shugabancin jam'iyya, a gwamna gaskiya ne, idan gwamna ya koma duk wata jam'iyya shine jagora. Amma a yanzu a wannan karan, magana takarkari, tunda akwai shugaban ƙasa a jam'iyyar, dole duk abin da ya faɗa shi za a bi. Kuma labaran da muke ji shine an cimma yarjejeniya, amma yarjejeniyar bata fito fili ba, amma an yanke hukuncin abin da za a yanke. Kuma Abba shi ya fi gamsuwa da wannan abin da yarjejeniyar da aka ya gamsu da ita, yana so ya koma jam'iyya saboda yana son ya mulki karo na biyu.
To kar a yi bawan bawan karatun ɗan kama.
Wannan shine magana. Yana so ya mulki karo na biyu. Wannan kenan. Na biyu, hajiya, shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi Abba, komai da ya faru ɗazu, shi shugaban jam'iyya na NNPP mai alamar littafi, Dugurawa, ya ba da sanarwa.
Littafi.
Sanarwar da ya ba ita ce cewar abin da yake magana cewar duk wanda zai bi Abba ya koma jam'iyyar APC zai yi ne dan rajin kansa, na ra'ayin kansa, amma ba da yawun jagoran jam'iyya ba.
Dama ta ce tambayar da nake son maka ta gaba, cewar ba ka ganin za a iya yin uwar watsi da mai gidansa ko kuma 'yan Kwankwasiya aƙida, tunda a Kwankwasiyar ita ma biyu ce? Da akwai 'yan Kwankwasiya masu abi yarima a sha kiɗa, da akwai kuma 'yan Kwankwasiya gani kashe ni 'yan aƙida.
Aƙida.
To kana ganin ba za a sami rarrabuwar kawuna ba da kace na ce?
Shine abin da ke faruwa a yanzu. Wato hadarin da ke akwai, idan ma Kwankwaso yana ganin zai yi baki biyu ne ko kuma ya raba kafa ne, ya tura Abba APC, Wayo da dabara, shi ya zauna a NNPP ya riƙe ta, shi kuma Abba ya koma APC ya samu jagoranci, kamar yadda Prof ya faɗa, ya samu jagorancin jam'iyyar APC a Kano, wataƙila ya samu dama ta takarar gwamna.
Wayo da dabara.
To idan yi haka, Abba zai fara masa nisa. Jagorancin da yake masa, ni a fahimta ta, yanzu ya zama a biyayyarsa za ta rabu guda biyu. Ɗaya biyayya za ta zama ga Musa Rabiu Musa Kwankwaso, jagoransa wanda ya tsaye da shi takara. Biyayya ta biyu kuma za ta koma ga jam'iyyar APC, za ta koma ga shugaban ƙasa mai ci. Saboda ɗazu Wike Tsohon gwamnan Rivers, minista na harkokin ministan Abuja, Ɗazu yake hira da manema labarai a Fatakwal, yake faɗa, yake cewa tun da yake a Najeriya bai taɓa ganin kuɗi da aka sakar gwamnoni kamar yadda shi Tinubu ya sakar musu.
Abuja. Ne shi ma ya faɗa da baki.
Yace har yaba gwamnati bai samu kuɗin da ya haura naira miliyan 200 na gwamna tenuwa guda biyu. Yace amma a yanzu gwamna ɗaya, yace ba ma gwamnan da yake haɗa harkar man fetur ba, a'a, gwamnan da ba su da man fetur a jihar a nan arewacin Najeriya, yace sai kaga gwamna ya tashi da biliyan 100, biliyan 250 na kuɗaɗen nan. To kuma abin da ke akwai, mun taɓa wannan tattaunawar da Prof, yake cewa zuma yake lasa musu dama a baki da maganar dokar ƙananan hukumomi. Yana so ya wukar gindi da dokar ƙananan hukumomi. Mai girma shugaban ƙasa ya riƙe dokar na gam, gwamnoni ya ba su dama suna taɓan daɗin su, saboda ka dukkanin su abin da yake ake magana akwai alƙawura tsakaninsu da Tinubu. Shi sa ke ga ɗaya bayan ɗaya suna zarewa, suna Saboda ya ba su dama, ya riƙe musu dokar ƙananan hukumomi.
suna komawa.
Hukunci fa kotun ƙoli Ta ce lallai a mai da dama da kuɗaɗen nan, amma shugaban ƙasa ya tsaya tsayin daka akan habu, har ma yana barazana yanzu cewa kwanan nan yake cewa zai fara sakin kuɗi kai tsaye
ta yi sosai. a ba su autonomy. ga ƙananan hukumomi.
Saboda haka abin da nake guja Kwankwaso shine, ko da akwai wata a ƙarƙashin ƙasa, akwai wani shiri da yi, ma'ana ya raba kafa kamar yadda ya saba lokacin da ya baro jam'iyyar PDP, ya bar shugabancin wani shugabanci nasa a PDP, aka yi ta rigima da su Aminu Wali. A ƙarshe ya samu nasara a kansu, ya durƙusar da APC da PDP a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya ma. Atiku ya faɗi zaɓe a lokacin nan. To a yanzu yanayin ya bambanta. Abba gwamna ne, kuma dama kujerar ta gwamna, hajiya, ko baki santa bakin kai da take jiniya da sa hannu a cak da wane da mulkin nan yana da daɗi. Kuma idan yau Abba ya samu shugabanni guda biyu, ga shugaba mai bashi kuɗi, ga shugaba mai bashi umarni.
To kaka kaka.
Loyalty, biyayya za ta
divided. Ta zama biyu.
Dole ta rabu guda biyu. Abba dan adam ne. Babu yadda za a yi lokacin da yake NNPP yana tare da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, biyayyar da zai masa 100% ta zama daidai da biyayyar da a yanzu yana jam'iyyar APC zai masa irin wannan biyayyar, zai masa irin wannan. Saboda a yanzu waɗanda za su biyo Abba, ko da raba aka yi misali a ci, to shikenan, kwamishinoni da wane da wane ku ba Abba, da wane da wane mu zauna da Kwankwaso. Idan aka yi wannan tsarin, hajiya, to wanda suka fara shantabar daɗi suna gurin gwamna, shine mai gwamnati. Kwankwaso dama mutum ne
Kayan daɗi.
Jam'iyya ce a hannunsa, misali jagorancin NNPP. Shi kuma Abba yana da gwamnati a hannunsa da kuɗi a hannunsa. Yayin da suka dilmiya a cikin harkar, Tinubu ya sako kuɗin zaɓe na shugaban ƙasa, aka sake dilmiya, aka sake cin zaɓe, to tabbas ina tsora cewa Kwankwaso ya asara ta koda ba su raba gari gaba ɗaya ba, za a iya samun asarar wani percentage, wani kaso na biyayya da Abba zai masa. Sannan na biyu, akan maganar zaɓe, hajiya, zaɓe zai zo.
Prof, za mu dawo kai mana fashin
baki. Abin da ake ta maganganu akai, akwai majiyoyi da yawa da rahotanni da yawa da suke zuwa. Abin da aka tabbatar shine wani daga ɓangaren wani abin da ake jin cewa akwai yiwuwar idan an zo takarar gwamna 2027, Abba zai ajiye ɗan takarar mataimakin gwamna, APC za ta kawo mataimakin ɗan takarar gwamna, amma an ce da Kano ta Kudu za a ɗauko. Saboda abin da ke faruwa, idan ka ɗauko daga arewa, shi Barau ana sa ran idan Abba ya tenuwa biyu, Barau zai mar hannun uba. Wasu haka suke magana cewar akwai wannan yarjejeniyar da aka yi. To saboda haka wannan batun shi sa ake ganin shugaban ƙasa yana nan mai mulki, kamar yadda aka sasanta abin nan Wike da Fubara, dole 'yan jam'iyyar APC na Kano da 'yan NNPP da suka dawo jam'iyyar APC, shugaban ƙasa dole ya tara su a Bila, ya ce ga abin da yake so, ga abin da yake so, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
su ma a wannan sasanci.
Dole abu wannan magana.
In an ƙi, in ba a bi Yarima a sha kiɗa, in an ƙi kuma a sha duka.
In an ƙi, ai ba wani
To Prof, kaji batun da wato shi Malam Hukuma yake faɗa, kuma gaskiya wannan kalmar ta in an bi Yarima za fa a sha kiɗa, har za a yi rawa a gwangwaje a taka. Idan kuma aka ƙi bin Yarima, to magoya bayan Yarima fa za su kai farmaki da sanda.
A sha duka.
To ban sani ba kuma.
Tuni dai daman ai daman rarrabuwar kawunan ta zo, tunda an ce 'yan majalisar dokoki na jiha ƙarƙashin jagorancin shi Falgore Speaker, tuni wai sun yi tasu ganawar ko a ƙaramar hukumar Rogo ne ko sun gama ganawa, har kuma sun amince da wannan magana Abba ya tafi can jam'iyya. Kaga kenan watakila duk 'yan majalisu sun koma gurin Abba Gida Gida, sun bar jagora ko kuma sun bar Kwankwasiya aƙida. To kuma sai a zo a duba a gani, to batun wato a jagoranci ko kuma da suke cewa wannan shiga ta Abba Gida Gida jam'iyyar APC ana sa ran ita ce za ta share wa wato shi jagora Madugu uban tafiya hanyar samun shugabanci na ƙasa. Wato kuma shugaban ƙasa shi ai Tinubu yana nan kuma yana son zai daɗa sake koma second tenure. To mataimaki kenan zai koma na shugaban ƙasar, ko kuwa har yanzu dai abin yana nan a lulluɓe?
Na to, a aunawa na siyasa, mun san duk wannan abun da yake faruwa lissafi ne na shekara 2027 da shi kuma wato shugaban ƙasa wanda har aka naɗa shi, ya naɗa kan shi wai shine master strategist, cewa shine gwani na gwanayen siyasa da yake abubuwa. To Hausawa sukan ce shi tsuntsu mai wayo a wuya tarko yake kama shi.
Kwarai da gaske.
Duk wa'annan shure-shuren da abubuwa da ake yi gani ba lalle ya yi wancan tasirin da ake zato ba. Sannan na biyu, idan ma misali a ce lissafi da ake yi daman ita shi Tinubu da APC suna da babban Kano da Lagos da Rivers, saboda su ne jihohi masu manyan ƙuri'u wanda ba sa gurinsu. To yanzu shi ya sunan shi Wike, ai ya ce Fubara ko ya dawo ba zai bashi a gwamnan ba. To koma a ce ya bashi, duk tunaninsa na lissafin kenan a samu. Kuma wannan ƙoƙari da ake yayi mo gwamnoni, kawai lissafin da ake yi, ko da ba su ciyo jiharsu ba, su kawo wannan kashi 25 cikin 100, domin idan aka ce manyan jihohin nan an samu ƙuri'u da yawa, aka samu wannan, to ya ga Kaduna, ga Katsina, duk wanda daman suna hannunsu da ina ne su haɗa. To su lissafin da ake yi na wannan 2027 kenan. To sai a da maganar da kike yi da suke cewa wai wannan zai buɗe wa Kwankwaso hanyar zama shugaban ƙasa. Shi kansa a lissafi zai yi wahala a ce Tinubu ya ɗauko wannan, duk da a lissafi in ya ɗauko Kwankwaso a ce ya sa shi mataimaki suka tafi, zai ga zai iya samun Kano, ga Abba, ga wane ne, a zo duk abin da za a iya samu
amalgamation.
Amma a nazari ya san Kwankwaso ba mutum ne wanda za ka juya kaman Shatima ba, don haka wannan zai yi ɗari-ɗari da shi na
Duk da strategy din nasa.
Duk wannan lissafin ka kalle shi, ka kalli abubuwan, za ka ga duk lissafin da ake ta aunawa, mabiya ne kawai da yake suke waje, ko dai rashin sani ko a'a makauniyar soyayya ta sa ba za su gano wannan ba. Na biyu, idan yanzu zai ce ya ajiye Shatima ya ɗauko Kwankwaso, ya buɗe damar kuma samu rigingimu a wasu gurare Yawa, saboda mai dama kin ga da yaya da ƙarfi da yaji aka zo aka maganan Muslim Muslim ticket.
da yawa.
Idan ya ɗauki wannan, to ƴan uwanmu Kirista za a ɗauko da wannan, a sake buɗe sabon shafi na babin wannan batun musulmi da musulmi ɗin nan. Idan kuma ajiye shi ya yi, ya je ɗauko Kirista, to shi ma zai buɗo shafin babin wancan rigima ta abin nan, duk da yana ganin kuɗi, shi siyasarsa zai ɓarar da kuɗi, wanda duk abin da yake so, tun da wa'annan in aka zuba musu kuɗi, kamar yadda Sardauna yake cewa
Tsaba kenan.
Zai yi irin wannan. Don haka ina ganin al'amuran wa'annan da suke abu, 'yan siyasan ba sa hangen tasirin abubuwan Da yake faruwa, kuma ba sa hangen hatsarin da wannan yake yi, kuma ba sa hangen yadda suke kwashe wa ita demokaradiyyar kafa su watsar da ita. Duk wa'annan abubuwan ba sa yi ba don komai ba, ido ya rufe, buƙata kai ake so a biya. Shi sa duk awon da ake yi na 2024 ɗin nan, yaya za a kai labari.
Haka yake.
Dan ƙarin zan yi ya kamata hutu wata minti ɗaya.
To, ai Ai lokacin yayi na tafiya hutun, sai dai bari mu je hutun rabin lokaci, muna dawowa sai ka dora. Masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, Muhasar Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Za mu dora bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci nan da 'yan dakikoki, a dakace mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla, barkanku da dawowa, sannunku kuma da jimirin sauraron mu. Mun dawo daga hutu na rabin lokaci, inda za mu ci gaba da ɗorawa akan tattaunawar da muke yi dangane da batun komawar wato 'yan jam'iyyar NNPP, ko kuma in ce gwamnan jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC. Kuma kun ji yadda wato Prof a matsayinsa na wato shehin malami a ɓangaren sashen kimiyyar siyasa ko nazarin kimiyyar siyasa ta duniya baki ɗaya, inda ya saka mana abin akan mizani, wato ma'auni sikeli kenan, inda muka auna muka ga abubuwan da yadda abubuwa za su kasance watakila a hasashe irin namu. Kuma sauran batu, tun da ba a fito karara cewar yau mun koma mun tsunduma ba, sauran bayanai insha Allahu sai an yi wannan zamu wato sake dorawa sabon shafi akan wannan batu. Amma yanzu kamar muna dan yi mishi shafar kai ne. Baba na hukuma, kana son ka yi ƙarin bayani akan yawa, sai muka tafi hutu.
Wato abin da ke faruwa, ni a fahimta ta, dan ƙarin bayani shi in kika duba, ai ba ma Kwankwaso ba, shi kansa Kashim Shettima yanzu ya tsira da kansa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a 2027. In ya samu ya tsira da kansa ma, Allah ya taimake shi. Domin abin da ke faruwa, na farko, shi shugaban ƙasa gwamnoni ya fi riƙewa a hannunsa. Shi a fahimta za su yi masa aiki. Gani yake ko da Kwankwaso bai shigo jam'iyyar ba, Abba zai mana aikin da Kwankwaso zai masa, saboda shi ne gwamna. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kika duba akwai misalin haka. Yanzu kin ga ai Fubara, Wike ya faɗi, ya ɗazu yake faɗa cewa bai ma san lokacin da Fubara ya yanke hukuncin dawowar jam'iyyar APC ba. Kaga watakila shugaban ƙasa kawai ya gayawa. Shugaban ƙasa ya ga cewar yanzu watakila Wike aikin da ya mar ya kusa karewa, saboda ka bari ya janyo Fubara, shine gwamna, Ya zo ya ɗora masa ya ci zaɓe a 2027.
zo ya sake ɗorawa. Rivers, haka yake.
Bayan wannan akwai abin da ya shafi su Badaru da Ganduje. Yadda aka samu canji na ministocin nan da kuma shi shugaban jam'iyya a lokaci guda, Kamar alamun aka ga alamun ya jawa Ganduje baya, aka raba shi da wannan mukamin. Sannan duk shi kuma da cewa ministan tsaro Badaru, duk da cewa an samu koke-koke dama a baya dai.
Gaskiya, tun da ba ƙwararre bane a wannan fannin aka bashi.
Amma za ki duba cewar yanzu kaga gwamnan Jigawa ya ja gwamnan Jigawa a madadin Badaru, shi ne dan gaban goshi a gabansa.
Dan Modi.
Dan Modi. To a nan Kano ya jawa Abba. Kwankwaso alamu cewar alamu bai samu biyan buƙata ba, wataƙila shi yasa bai bi yaransa sun za su koma gaba ɗaya ba, ya ja daga ya koma gefe, ya ce shi na nan a jam'iyyarsa. To abin da ke faruwa shine abin da ya faru na maganar zarge-zargen maganar Amurka kan ana Kiristoci ana mai su Zai wahala a yanzu ne a fahimta ta ma Tinubu ya ɗauko wani musulmi ko wani Kwankwaso ko wani shi Kashim Shettima.
ana musguna. Gaskiya ya bashi
mataimaki, zai waya a haɗa. Idan yi wannan, to matsalar da zai fi samu a ɓangaren Kiristoci sai ta fi yawa fiye da ɓangaren musulmi, domin a yanzu musulmi da yawa suna ganin me amfanin musulun musulun. Ana da yawa ana faɗa wannan A social media ana faɗa, a labarai ana faɗa, a bayanan mutane ɗaiɗaiku ana faɗa cewar amfanin da musulmi ba su samu wani amfani da suka samu a matsayin Tinubu musulmi, matsayin Musa Kashim Shettima musulmi, ba abin da aka amfana in ma illa ma rashin amfaninsa.
sosai. mataimakin
To wannan shi sa ga musulmi ba za su damu ba, amma su Kirista sun fi sa ido kamar yadda ya kamata akan
A yanzu ai dama sun dukun za su ga duk su yi duk mai yiwuwa.
Kirista ba musulmi musulun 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 ba. Wannan shine babbar illar ko kuma babbar matsalar da shi Tinubu zai fuskanta wajen ƙoƙarin ma yana son Kwankwaso, zai wahala ya ɗauko shi a yanzu. Kuma Kwankwaso, kamar yadda na gaya miki, alƙawura da ake zargin an shiga a baya da bayanan da suka biyo baya, wannan abun ya kawo masa matsala. Musamman ita gwamnatin tarayya tana da interest ɗinta da sha'awai sha'awanta da bukatunta a Kano, amma rahotanni suka nuna cewar shi jagora ya juya baya, ya yi watsi da wannan abun, kuma daga baya ya fahimci kuskuren cewar yanzu fa lalle akwai buƙatar jawowa jam'iyya mai mulki. Shi kuma Tinubu ya fahimci shi ma Kwankwaso zai masa amfani, kamar yadda Prof ya faɗa, ko da a wajen kawo kashi 25 ɗin nan na yawan ƙuri'u ya taimaka masa ya samu don ya samu ya tsallake wannan ƙalubale.
za a samu
Dama da jam'iyyar PDP an gama da ita. Jam'iyyar da take ganin cewar ma za a iya dan rakawa da ita, ita ce jam'iyyar ADC. Ita ma gashi yanzu
ta taso da rigima. Shin ce ta taso da rigima?
Nan mai girma mataimaki, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ba da sanarwar cewar yana barranta kansa da cewar wai ya bar wa Peter Obi takarar shugaban ƙasa, cewar wannan labari ƙarya ne.
Gaskiya.
Cewar ba gaskiya ba ne. To saboda haka an fara ƙoƙarin wai ai ƙoƙari ya za a yi mutanen Peter Obi, abin nan Nyamurai da wasu Kiristoci, ya za a lallashi Atiku Abubakar wai ya dawo ya wa Peter Obi mataimaki.
A to fa.
Wannan abun,
Prof, ka ji wani karatu.
To ai tunda dai haka siyasar take, ai za a iya duk abubuwa na irin wannan. Karkai mamaki, karkai mamaki, duk da dai shi Atiku zai yi wahala a ce shi da yake kin ma ya ƙi yadda tun da aka fara bai taɓa zaɓen da bai tsaya takara ba. Ba yana ganin cewa abu ba zai iya wa wani mataimaki ba, bare kuma tafiyar ai a baya ai sun tsaya, Atiku ya ɗan takara, Peter Obi ya mushi mataimaki, a ce kuma an juya maganganun. Amma kamar yadda na ce maka, duk wannan abin a lissafa ba zai yiwu ba. Amma tun da na ce maka babu jin kunya ta dindindin a siyasa, kar ka mamaki a zo a juya din a ce ai wannan inda za a yi a juya a tafi. Domin misali, ka kalli ita kanta yadda aka haɗa jam'iyyar APC. In kai nazarin tarihin siyasa a Najeriya, haɗin gwiwa tsakanin yammacin Najeriya da arewacin Najeriya ya fi wahala. Kawai wanda aka yi na ƙasa-ƙasa shine da aka samu su Akintola suka shigo, amma a ce ya taho. Shi sa kaga wa'anda duk a tarihin Najeriya siyasa ake haɗuwa kudu da arewa, shine arewa da kudu maso kudu, har tun tafiya ko da yaushe tare ake tafiya da su tun tale-tale tun wannan ɗin. Amma yanzu gashi ana neman a sarrafa abun ya ɗan juya irin wannan. To amma wato mu in muna yi kullum kana ajiye kowanne mai damar wannan, mai yiwuwar shi, mai rashin yiwuwar shi, kowanne yana da shi. Amma dai wannan zai yi wahala a gaskiya a tafiyar a ce an yi haka. Kuma musamman in kai lissafi a siyasar Najeriya, Ɗan takarar da zai samu wahalar karɓuwa a yanzu shine ɗan takarar Inyamurai, saboda su na Inyamurai sun yi siyasar da sun ƙi yin siyasar da za ta kawo musu ci gaba. Shine su suna ganin daban tsoro da barazana da cin mutunci za su samu abin nan su ƙi miƙa hannunsu su yadda a tafi ta haka. Ai ko Peter Obi, in ka duba Peter Obi, mai ƙarfinsa addini da ƙabilanci, su ya amfani shi ya fito da shi a cikin wannan, wanda kuma a yanzu zai yi wahala ya sake yin wannan. Ba don komai ba, shi Peter Obi ɗin, tun da aka wannan guguwar da ta taso, kamar ta bakin ku da ake cewa guguwar Andrews, kumfar Andrews da ta taso fu ta tashi yawa.
sai ta koma ta
To abin da ya faru, aikin ga da matasan da ya ta amfani da su da social media da kuma wannan abun, yanzu sai ya bar su. Ba a suna ta kuka, baya yin wannan ma jawo su ne, wanda ko ko an so akwai wani abu da Kwankwaso yake da shi wanda shi Peter Obi bai wannan ba. Lokacin da Kwankwaso ya faɗi zaɓe na 2000 da nawa ne, da tara ne ko da abu? A'a, na farko da 23.
Wanda Malam Shekarau ya
Wanda shekara da uku wanda ya faɗi. Kaga tsawon wannan shekarar 8 ɗin riƙe matasan ya yi da riƙe jam'iyyar, ya zo har ya dawo ya yi abun nan. To ko da bai tafin ba, in dai ya ci gaba, ƙarshen ta zaka ga duk da yanzu jam'iyyar NNPP ɗin ana cewa ba tashin ba ne, to ko da ba shi da wannan, zai ƙoƙari ya riƙe wannan shugabancin na matasan da abu, wanda shine zai zame mushi wani kamar ɗan karta da ake cewa joker, wato abin da yake riƙe da shi wanda zai sa har a rinka zawarcin shi. Shi kan shi Tinubu zai so ya zawarcin shi saboda zai riƙe matasan nan da yake tafiya da su da abin nan din. To ko da ba a cikin jam'iyyar zai zo, ko da ba a bashi wannan ba, za ka ga an yi wani ɗan abin da dai za a ce an ɗan jawo shi yau ba na 'yan siyasa.
Motivation in ji kalmar cewa za a tafi da shi da dinga yi.
Ko kafin mu tafi ga Ni babban abin takaici na, Prof, wallahi duk wannan abin da ake yi, ko da na ji wannan labarin yayi ƙarfi, da jin yadda ake ta wannan kumbiya kumbiyar da shige da ficen da ganin cewar Abba ya koma APC.
waya, na ga sun fara shigowa. Ita APC.
Zai koma dai.
Zai koma kai. Zai koma.
To ai na ce to shi kenan dai kan kuma
faɗa. Babban abin da nake tunani, Prof, cewar yanzu adawa ta mutu a Najeriya.
Na bi ita.
Ba adawa. Jam'iyya ɗaya ce za ta yi mulki, kuma babu wanda zai fito da sunan adawa ko a majalisa.
Gaskiya.
Ko a ɗaiɗaiku.
To ga kira nan ya Haka ne.
ko a gwamnoni. Su taka wa shugaban ƙasa birki.
Haka ne.
Shi wannan mu bar masu kira, amma shi wannan zanga ma yana da hatsarin gaske sosai.
To bari mu ji hatsarin nasa kafin mu je. Masu kallo da sauraro, ku ba mu 'yan mintuna 3 ne dama suka rage kafin mu je gare ku.
Shi hatsarin a hatsarin wannan, idan ka toshe wa mutane damar su fito su yi adawa, wato kuma gwamnatin ta zamanto ta yi bakin jini, to mutane za su ɗau abin nan a hannunsu ne, za a buɗe ta zanga-zanga. Ka duba yadda aka yi irin su Masar, aka yi su Bangladesh da su ina ne, Kenya da wane ne, ba zai yi ba. Shine hatsarin. Ana cewa a siyasa duk wanda ya hana kafar canji ta ruwan sanyi yana buɗe kafar canji ta rigima.
To madalla, masu kallo da sauraro, ga mu gare ku. Salamu alaikum. Barka ka dai, da wa muke magana? To muna sauraron ki. Na barka ka dai.
Ni magana zan akan wannan ne, komawar gwamna wannan jam'iyya.
Dan kaɗan sai ki ɗan ɗaga murya kaɗan.
Me yasa?
To yanzu ba hadda kanmu. Ai ba ma hadda kanmu akan zuwa wani zaɓe ba. Tunda jam'iyya ne da ƴan manuniya ta nuna gaba ɗaya an koma aiki. Kuma ga ai ba shi kenan, sai mu zuwa mu zama mu a gida, shi kenan abin da ya fi alheri a gare mu yanzu. Nan mun je ma aikin banza za mu sai mun san wanda zai fito.
Gaskiya.
An san wanda zai mulki.
Haka ne.
Ne kuwa ina ga
To Prof yana
Ina ganin da ba haka ya kamata ku yi ba. Ai ko duk zuwa aka tattaru aka tafi jam'iyya ɗaya, idan ba kwa so to ku fito ku kada ita. Ya za ku kada ita? Duk zan da aka ce masu zaɓe suka fito kwai da kwarkwata suka yi, dole a ba su abin da suke so.
Sarkin yawa ya fi sarkin
Abin da ake so dama ai da gangan za a ta turguno wannan kwanna ya fushi can, wancan ya fushi, sai ka ba su dama su ci karansu ba babbaka.
Abin da suke so.
Ai wannan yarjejeniya ba daman tun da aka ba da mulki na kuma an ce an yi yarjejeniya ne a kan za su koma jam'iyyar APC na gaba. Za a ya tabbata.
Ya tabbata.
Kuma ganin kamar ƙarya ne, ba ya tabbata. To ko me na mun ai ko sarkin yawa din ya san da duk da haka sun ji yawa.
Eh, a ɗan taɓuga.
A fito, a fito.
A fito ɗin da a ɗan taɓuka, a ɗan tagaza, a ga abin da Allah zai yi. Mun gode ƙwarai.
Allah ba mu ina fatan kuma Allah da ina jin dai a gatola da sahalewar kan ina jin dai an za a yi wannan abu. Sannan ta yi mai biyayya kuma ya ce ba zai ba shi baya ba, zai miki abin nan ba, mutunci ba. To ni dai a zato ne da sani.
To ai wai siyasa kenan, shine a caje maka ƙwaƙwalwa da kanka. Amin ya rabi. Ai siyasa kenan, ba sai a caza maka ƙwaƙwalwa ba, shine ake cewa ya ɓata hankalin dare kai suna.
Wani abu da ba sa mutane ba sa yi shi lawanci, ko ɗanka ne ka ɗora shi mulki, in ka fito ka ce za ka tirsasa kai wani abu, to sai an yi, domin giyan mulki sanda ta shige shi to za ku ɓata.
A to daman bari dai mu je ga fili ga mai doki. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma rediyo.
Da Hausa muke magana insha Allah, Malam Muhammad Almuskin.
Kuna tare da Muhammad Almiskin. Wato kin gane ya Gambo? Ai addu'ar mutanen Kano ce ta kama, addu'ar 'yan kasuwar jihar Kano ce ta kama, da addu'ar talakawan jihar Kano ta kama, da kuma addu'ar profesa da dakta ta kama, da addu'ar malamai ta kama, saboda a 2027 za su fita daga ƙangin bauta. Wannan shi ne magana ta ƙashin gaskiya. Kuma dama in ba ku manta ba, ai Allah ya faɗa, ya ce sai Yahudawa sun taru guri ɗaya sannan kuma Allah zai maganin su. Haka jihar Kano ma lokacin da suka taru guri ɗaya, to lokacin jihar Kano za ta fito ta nemi yancinta, ta samu yancinta, saboda manyan 'yan siyasa a jihar Kano sun mai da mutanen jihar Kano bayi. In ba sun mai da su bayi ba, ta yaya za su gani ko yanke shawara ba ba sa yi, saboda sun san mutanen jihar Kano sun zama bayi a wajen su. To da izinin Allah 2027 ba za su mutanen jihar Kano sun fita daga bauta. Akwai wata guguwa mai ƙarfi da za ta taso, ko dutse ta samu a kan hanya
sai ta kawar da shi. To
saboda haka muna murna da wannan abu, kuma mutanen jihar Kano ma yanzu suna murna za su fita daga kangin bauta, domin suna da yaya, suna da profesa, suna da dakta, suna da malaman addinin musulunci, yan masu zaɓe gaba ɗaya za su dunkule. Kuma ni ɗin nan da ke ji dan ke gaya miki magana, ni zan tado da wannan guguwar. Wallahi ko dutse ya a gaban da ya
To muna godiya Malam Almuski, ya bani dariya, ya ce shi zai taso da wannan guguwar, to za ta kawar da dukkan komai girman dutsen da yake kan hanya. To Allah ya mana abin da yake shine mafi alkhairi a gare mu, Allah ya zaba mana kuma ya dai zaunan mana da ƙasar tamu da jihar mu gabaki ɗaya cikin zama na lafiya. Saboda idan kai duba da yadda al'amuran tsaro suke daɗa birkicewa, ita kanta wannan shekara ta 2027 gaskiyar lamari kowa yana fargaba, yana tsoronta. To amma duk abin da aka ce addu'a aka kuma kira Allah, ai an gama zance. Kuma Kano gari ne na malamai, gari ne na shehunne, gari ne na bayin Allah. Idan aka dage da addu'a, tunda akwai ƙarfin nuna wato hazaƙa wajen gudanar da addu'o'i, insha Allah Allah zai kasance da mu. Auto, ina zuwa, bari mu ɗauki wannan. Salamu alaikum. Okay, to muna sauraron ka. Mu ma kai gare ka. To muna sauraron ka, malam.
Wato na farko ne kamar abin da kika faɗa, Ubangiji Allah ka zaɓa mana alkhairi.
Insha Allah.
To amma fa gaskiya mu tsakani da Allah talaka fa in zai waye fa ya kamata gaskiya shi kai zai waye. Yawa, saboda haka gaskiya mutanen kawai fara kan masu shiri ake Gambo sun mai da mu ma kamar ma ba ma mutane ba. Yawa, abu dalilin na ku shine wannan. Yanzu saboda Allah a ce kullum a ce jam'iyya ɗaya za a
Subhanallah. Ayya. In kana jin mu da Allah ka sake bugowa, layin yana yankewa, yana dragging. Eh, yau wato to ci gaba da magana.
Eh, muna jin ka.
Yawa Hajiya Gambo, saboda Allah a cikin jam'iyya ɗaya ba aƙida. A yayin da mun tarihin ɗin siyasar mu na da na baya. Saboda Allah a ce ba aƙida ne da kai a tare kai a jam'iyya ɗaya. To ai talaka ne shi ne mai zaɓen mu, su shugabannin ai ba su suke zaɓen ba. To talaka yanzu ya rage yanzu gare ka kai kuma sai mu gani in kana kai talaka in wayayye ne kai a duniya sai ka gani, in ko ba wayayye ne ba ne kai sai kai ta a guri ɗaya.
Haka ne.
Yawa, to wannan da shi ne gudunmawa ta Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari.
To amin ya rabi.
Allah ya ba mu wanda suke ƙaunar mu.
Amin ya rabi. Prof,
To abu wannan gaskiya ya talaka dole ya fito ya yi abun nan din. Magana da kaka ta ɗazu ta addu'a, ana so in ce shi addinin Musulunci ba addini ne na addu'a kaɗai ba, addini ne na addu'a da aiki.
Aiki, haka yake.
Mata abu misali, ai duk wanda ya fi kowa addu'a wanda kuma tashi take garanti karɓaɓɓiya annabi ne. Amma da aka fito da ya addu'a kuma ya fita ya yaƙi.
Sallallahu alaihi Sosai.
Da haka darasin da za mu kalla kenan, dai har muna so mu canza halin rayuwarmu, to bai kamata a ɗau irin abin wadda wancan matar ta faɗa ba, mutane su ce ba za su fito ba. Ku fito kwai da kwarkwata. In a mai mulkin ce kuka ga wanda ya fi cancanta, ku zaɓe shi. In ba a mara kai in magana ko mun karkace da wata ƙanƙantar jam'iyya, in ka tabbatar wannan shine mai kake kana da yaƙinin mutumin zai maka aiki kuma na gaskiya ne, ka zaɓe shi. In ka zaɓe shi, in ya yi aikin, to kai ka fita har tsakaninka ga Allah. Idan ka zaɓe shi kuma ya zo bai yi aiki ba, to sai kai irin kaman abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa lokacin da ya nuna Sayyidina Umar zai gaje shi in ba shi, da ya ce to shi in Allah ma ya tambaye shi zai ce shi dai ya ba wanda yake zaton ya fi cancantar ya yi. To kai ma ka je da haka, amma ka kwanta ka ƙi fitowa don an yi wannan, to ka sa yawa, to ka sa hannu a ci gaba da wannan, domin rashin fitowar mutane shi zai ba da dama a haka. Kuma ba hujjar mutum da zai ga Allah cewa bai ga ya ga kuskure, ya ga bacin abu, ya zauna ya ƙi sa hannu a canza shi.
To Allah ya sa mu aiki da abin da to ya muna ɗagawa kuma yana yankewa.
Ni na ganin, okay, to ta dawo.
Bai dawo.
Wani ɗan ƙarin da zan yi shi, kamar yadda Prof ya faɗa ɗin dai, wato ɓarnar sai ta fi yawa idan baka je ka yi zaɓen ba. Ɓarnar ta fi yawa, haja.
Gaskiya.
Amma in ka daure ka je ka yi zaɓen, ni na je na yi, wancan ya je, ke kika je kika yi, idan aka yi aka kasa aka tsare, wallahi idan har bambancin ƙuri'a yana da yawa, aka yi kayi na abin da ake cewa na fitar hankali, babu yadda za a juya sakamakon.
A ce an yi wannan magudin ba zai magudantu ba.
Idan kuwa a samu Wannan watan, wannan shekarar, wata shekarar aka yi, za a samu Amma kada a yanke ƙauna a kan harkar nan.
Insha Allah. Da rahamar Ubangiji.
Al'umma ku ne demokarasi nan, wannan demokradiyya ku ne demokradiyya.
Sosai.
Idan har aka ce ba za ku fito ku yi zaɓe ba, to kaga ba demokradiyya ba ta da amfani kenan.
Kuma shine makasudin zaɓe.
Haka ne.
In wannan bai muku ba, in kuka yi da ana fitowa ana yi, da ma wannan bai taso ba. Yanzu zaɓen mu na wannan an je na takwas kenan aka ji. To da tun da aka yi ɗaya biyu, 'yan ƙasa suka fito, wanda bai musu ba su kada shi. To da dole ka san shi ɗan siyasa ya mafi akasarinsu ba ma sa tsoron Allah kamar yadda suke tsoron su faɗi a zaɓe. To da ana kada su ɗin, da yanzu ka saita duk inda kake jin labarin demokaradiyyar nan tana biyan buƙatar mutane, saboda su shugabannin sun san da masu zaɓe suna zaɓe ne a bisa yadda ka ai. Idan ka yi abin kirki su sake zaɓe ka, in baka yi ba su ajiye ka su canza.
Kamar yadda aka yi a zaɓen Baba Buhari na dawowa second tenure, kaga ai kowa ya fito ya nuna da gaske ike yi na farko kai.
Ai, musamman
Tunaninsa na farkon zaɓensa, ai kowa ya fito da duka kwai da kwarkwata, an kuma zo an kaɗa ƙuri'ar, aka kuma tsare ba akwatunan nan, aka hana ruwa gudu a gurin, wanda a dole an so a murguɗa magudin a cuɗa, amma ya ƙi yiwuwa.
Ko shi shugaban ƙasa ne yanzu da ya zo yin alaƙar a haɗe a yi wannan alliance ɗin, a haɗe a yi wannan alaƙar a kafa jam'iyyar APC, ai ya fuskanci an ce inda ya baki ya karkata nan ya wuce zuba.
nan ya wuce zuwa.
Ya fahimci cewar kaf Najeriya a lokacin nan babu wanda za a ɗora a wannan lokacin a kada shugaban ƙasa mai ci a lokacin a kada jam'iyyar PDP in ba Muhammadu Buhari ba.
lokacin Har ba.
A lokacin ya goyi baya da kuɗinsa da jiragen samansa, shi ma Atiku ya haƙura Da kuɗinsa da jiragen samansa suka zo suka haɗu bayan shugaban ƙasa marigayi, Allah ya gafarta masa.
Amin ya
Muhammadu Buhari. To kaga
Ka san kuskuren da mutane suke, za su ce to ai mun yi ta Buharin ba mu gani ba. Ba haka ake yi ba.
Ba, gaskiya.
Wato wancan shi sa na kawo wancan asar din na batun Sayyidina Umar. Kai dai kai ka fita haƙƙi, ko mutum ya mutu Allah ya tambaye shi, yana da hujja, shi ya zaɓi wanda ya cancanta. Amma ka je ka ƙi fi, ka ba da dama a yi, a baka kuɗi ka zaɓa, shi ma ka ba da. To wace hujja za ka ga Ubangiji? A matsayinmu na musulmi kamata yi mu fito ɗin, duk wanda muka ga shi ne muka ga da Hakikanin zai iya yi, wai kibiya ido.
Dan dama dama.
Wai babban magana.
To, duk wanda ake ganin shi ne zai fi damar ya yi wannan, to sai mu zaɓe shi. Mutane a fito a zaɓa, ba ruwanka da wata jam'iyya, ba ruwanka da abu. In an ce abu, ai NEPU da ta ga mutane abu mai ta koya musu naƙi. Naƙi shine a zo a ma wuji-wuji ina gabas, a ɗora maka wannan ka ga baka so, ka kuma ƙin yadda ka zaɓi wanda kake so. To abin da ya kamata a yi kenan shine kawai za a fitar da, bana ce a daga rogo, amma dai da za a fitar da jaki daga duma.
Insha Allah. Daga duma. To alhamdulillah, a dukkanin magana da ɗaya ce. To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawa mu ta kasance a wannan yammaci a wannan fili namu na Ina Muka Dosa. Insha Allah za mu sake waiwayar wannan batu idan Allah ya kai mu a wani lokaci nan gaba. A nan a madadin Prof da ya zo ya kasance tare da mu kuma ya ba mu gagarumar gudunmawa tare da wayar mana da kai da ilmantar da mu da nusantar da mu har da wa'azantarwa ma yau Prof ya yi amfani da shi, da wato Malam Baba na Huguma, kamar yadda na ji 'ya'yansa na Muhasa suke faɗa, ni ma baban ta zauna a baki na. A madadin Malam Zahid da ya kasance da mu a nan ɗakin wato gabatar da shirye-shirye, da waɗanda suka ba da umarni, wato babban darakta Malam Khalifa da mataimakinsa Malam Mubarak a ɓangaren rediyo, kuma wato Hawa Abubakar Sadiq ta kasance tare da mu. A madadin wato Hajiya Aisha Sule jagorar gidan da Hajiya Halima Djimrao, sai kuma mai gidan gaba ɗaya kwata-kwata wato Malam Muhammad Baban Daidai, mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, ni Gamba Ahmad Mustapha.
Kishin talakawa Malam Muhammad Awal.
To fa yana can fa yana ta kumfar baki.
Yana sauraron
Da jagoran namu ba kuma shine jagoran shirin, Malam Muhammad Awal Suleiman, Detective Awal Suleiman. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa to ma sake saduwa da kowane lokacin Allah ya kai ma, huta lafiya.